Sashin Hausa na Hamada Radio kuka kamo a kan mita 91.3 zangon FM a Kaduna, sai Hamada Radio Katsina kan mita 92.9 zangon FM, da TLK Radio babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a kan mita 100.3 zangon FM. Sai kuma abokanan hulɗar mu Radio Alternative da ke jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Kabiru Tukur ne da sauran abokan aiki ke farin cikin sake kasancewa tare da ku ta wani sabon shirin Mu Zagaye Duniya Mu Sha Labari. A rahotanninmu na yau za ku ji cewa masana tattalin arziki a Najeriya sun bayyana cewa sauye-sauyen da aka aiwatar ƙarƙashin sabbin dokokin haraji da shugaban Najeriya Tinubu ya sanya wa hannu sun ɗauke wasu haraji kan talaka da masu ƙaramin ƙarfi. Muna ɗauke da cikakken rahoto akan wannan batu. Za ku ji cewa al'umman wasu yankuna a ƙaramar hukumar Lere sun bayyana cewa kusan shekaru 10 kenan da lalacewar wutar lantarkin su, amma har yanzu ba a ce komai ba. Muna da rahoto daga jihar Kaduna. Waɗannan da wasu rahotannin duka za su zo muku a cikin shirin, amma yanzu ku gyara zama inda zan kawo muku cikakkun labaran duniya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023 a Najeriya, Peter Obi, ya tabbatar wa magoya bayansa cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027, kuma ba zai yi fiye da wa'adi guda ba idan ya ci zaɓe. Mr. Obi ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawan Peter Obi, Ibrahim Umar, ya fitar a ranar Litinin a Abuja. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa yana cikin tattaunawar kafa ƙawancen jam'iyyu, yana mai cewa burinsa shine ceto Najeriya daga halin da ta tsinci kanta. "Ban taɓa shiga wata tattaunawa kan haɗin gwiwar tikitin takara da kowa ba, har da Atiku," in ji shi. "Idan za a samu wata yarjejeniya da za ta taƙaita wa'adin mulki na zuwa shekaru 4, zan yarda da ita, kuma zan bar ofis a ranar 28 ga watan Mayu na shekarar 2031, a cewarsa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa akalla mutane 171,000 ke mutuwa a duniya a duk shekara saboda kaɗaici. A cewar kwamitin WHO, ɗaya daga cikin kowane mutum shida a faɗin duniya na fama da kaɗaici tare da keɓe kai daga al'umma na iya janyo cututtuka na jiki. Ta bayyana cewa kaɗaici na ƙara haɗarin kamuwa da bugun zuciya, bugun jini da ciwon suga da kuma damuwa da fargaba da kuma kashe kai. WHO ta ƙara da cewa matasa masu kaɗaici na da yiwuwar samun sakamako mai rauni da kashi 22 cikin 100 fiye da abokan karatunsu, yayin da manya masu fama da kaɗaici ke fuskantar matsaloli wajen samu ko riƙe aikin yi. Illar kaɗaici ba ta tsaya ga mutum ɗaya kaɗai ba, illa ce da ke shafar al'umma gaba ɗaya tare da haddasa asarar biliyoyin kuɗaɗe ga tsarin kiwon lafiya da kuma fannin aikin yi. Matatar man Dangote da ke Najeriya ta rage farashin litan man fetur daga Naira 880 zuwa Naira 840 ga dillalan da ke sayan man daga matatarta, a wani mataki da ke zuwa gabanin fara rabon man a faɗin ƙasar daga 15 ga watan Agusta. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na matatar, Anthony Chiejina, shi ne ya bayyana haka, yana mai cewa rage farashin ya biyo bayan faɗuwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. A baya-bayan nan dai kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ƙara farashin fetur zuwa Naira 925 a wasu tashoshinsa a Legas daga Naira 915. Dangote ya ce sun sayi motoci 4,000 masu amfani da iskar gas CNG domin sauƙaƙa rabon mai ba tare da cajin ƙarin kuɗin sufuri ba. Za su raba mai kai tsaye ga masu gidajen mai da masana'antu da kamfanonin sadarwa da sauran manyan masu amfani da mai. Kamfanin ya kuma sanar da ba da bashin sati 2 ga waɗanda ke sayan lita 500,000 na fetur ko man gas na diesel, inda za a ba su ƙarin lita 500,000 a matsayin bashi idan sun cimma sharaɗi. Mutum biyu ne suka mutu a ƙasar Italiya sakamakon tsananin zafi da ke ci gaba da ƙara tsanani a sassan Turai. A wasu sassan na Turai kuma dubban mutane ne suka yi hijira saboda gobarar daji a yammacin Turkiyya, yayin da aka rufe saman to Eiffel Tower na birnin Paris saboda zafin yanayi. Wasu sassan ƙasashen Spain da Portugal da ke makwabtaka da juna su ma suna fuskantar tsananin zafin yanayi da ba a taɓa samu ba a watan Yuni, inda aka auna zafin har zuwa digiri 46. Hukumar yanayi ta Spain AEMET ta bayyana cewa wurare da dama a yankin Iberian Peninsula na fuskantar tsananin zafi da ya haura digiri 43 a ma'aunin Celsius, amma za a samu sauƙin zafin daga ranar Alhamis mai zuwa. Shugabannin ƙasashe aƙalla 50 sun taru a birnin Seville na ƙasar Spaniya domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da zai mayar da hankali kan yadda za a samar da kuɗaɗen tafiyar da majalisar da bayar da tallafi, sakamakon giɓin da aka samu biyo bayan matakin Amurka na janye bayar da tallafi. Shugabannin da suka halarci wannan taro sun haɗa da Emmanuel Macron na Faransa, William Ruto na Kenya da shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen. Bayanai sun nuna cewa Amurka ta noƙe daga halartar taron, duk da cewa za a tattauna manyan batutuwa da suka shafi makomar duniya, kama daga batun yaƙi da yunwa da ɓarkewar cututtuka da kuma sauyin yanayi. Taron zai samu halartar sama da mutane 4,000, ciki har da 'yan kasuwa, 'yan ƙungiyoyin fararen hula da sauransu.
Bayanai na cewa akwai yiwuwar a tattauna yaƙe-yaƙe da ke faruwa, wanda ya jefa al'ummomin yankuna da dama cikin mummunan yanayi da suka danganci yunwa da rashin lafiya. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, labaran duniya kenan, yanzu sai rahotanni. Za mu fara da jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda al'ummar wasu yankuna a ƙaramar hukumar Lere suka bayyana cewa kusan shekaru 10 kenan da lalacewar wutar lantarkin su, amma har yanzu ba a gyara ba. Hakan kuma ya sanya suka shiga wani hali. Wakilinmu Ibrahim Dattijo daga jihar Kaduna ya leƙa wannan yanki, ga rahoton da ya aiko mana.
Kusan sama da shekaru 6 kenan wasu yankuna a ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna na fama da rashin wutar lantarki, lamarin da ya tilasta jama'ar garin komawa kan na'urorin ba da wutar lantarki. Wasu daga cikin mutanen ƙauyukan da muka zanta da su, kamar ƙauyen Ɗan Alhaji da wani ɓangare na unguwar Bawa, sun bayyana yadda rashin wutar lantarkin ta jefa su cikin damuwa da matsala.
Akalla muna da matsalar wuta sama da shekara 10. To, abin da nake so kira nake so in yi ga gwamnati. Gwamnati, kamar yadda ta sani, tana ƙoƙari don samar da ayyukan yi. Kuma rashin wutan nan kamar wata dama ce da take samar da aikin yi. To, kuma gashi babu.
Fa har yanzu muna matsayin shekara na 10 kenan ba mu da wutan NEPA. Don haka muna roƙon gwamnati tun daga matakin ƙaramar hukumar Lere har zuwa federal, don Allah ta taimaka mana.
So abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon wuta, mu a Ɗan Alhaji Ward gaba ɗaya entirely za mu iya ce an haƙura da ita.
Wasu daga cikin shugabannin al'umman yankin sun bayyana a baya sukan haɗa kuɗi su yi ƙoƙarin gyara wutar lantarkin ta hanyar taimaka ma kawunansu.
Yunƙuri a baya, mu da kuɗaɗenmu ma mun sha cirewa muna bayarwa, ana zuwa ana gyara wutan har a ci gaba da amfani da ita. To, an kai wani matsayi da hakan yana faruwa, sai kuma gwamnati ta ƙalubalance mu akan abin da muke yi. To, daga wannan lokacin sai mu fuskanci in mu ci gaba da wannan uzurin zai iya zama mana da rigima da gwamnati.
Tsakani ga Allah, kasan gwamnatocin namu sai a hankali. Wadda duk wakilan da muke ganin mun tura za a faɗa, ba za a faɗa ba. Da muna yunƙuri mu gyara can baya, shi yasa dole mu kai haƙuri ba mu yi yunƙurin kuma mu kai gaba don a zo a gyara mana ba.
A sakamakon rashin wutar lantarkin ya sa wasu ɓata gari sun sace wayoyin wutar lantarkin da ta haɗa yankunan ƙananan hukumomin ta Lere. Sai dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin kamfanin rarraba wutar lantarkin mai kula da shiyan ta Lere, amma lamarin ya ci tura. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo daga Kaduna a Najeriya.
Masana tattalin arziki a Najeriya sun ce sauye-sauyen da aka aiwatar ƙarƙashin jagorancin sabbin dokokin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu sun ɗauke wasu haraji kan talaka da masu ƙaramin ƙarfi. Abdullahi Abubakar Gwandu masanin tattalin arziki ne, ya ce sabbin dokokin na da manufar ciyar da ƙasar gaba, musamman wajen samun kuɗaɗen shiga. A tattaunawarsu da abokiyar aiki na Fatima Alkasim Sufyan, masanin tattalin arzikin ya bayyana cewa.
Dokokin dokoki guda huɗu ne. Dokokin nan guda huɗu kamar garan bawul ne, suna kiran shi Tax Reform Act. Harajojin nan sun kai kusan 20 da wani abu. To su ne aka tantance, aka haɗe su, aka tace, aka dunƙular da su wuri ɗaya maimakon kowace hukuma, kowane sashe suna yin nasu daban. Aka tace su sai aka hito da dokoki guda huɗu.
To matsayinku na masana tattalin arziki, kuna ganin yanzu dokokin a misali jama'a ba su da damuwa kenan a kansu?
Fahimta ta bambanta, buƙatu sun bambanta, amma gwargwado hali a fahimta ta, wato a wannan dokar an yi adalci, kuma an yi mata gyaran da ta tafi da buƙatun kowa gwargwadon hali. Kuma a wannan gaɓan zan iya ce duk da yake dai muna da ƙorafe-ƙorafe dai mu 'yan Najeriya kala-kala. To amma dai a wannan karon gwamnatin tarayya da shugabanninmu sun yi rawar gani wanda ya kamata a ce an yaba musu. Domin ita wannan dokar ta ƙunshi abubuwa da dama na alheri. Musamman idan na ce na alheri, musamman talaka mai ƙaramin ƙarfi. To amma a wannan dokar an ɗauke haraji a kan talakawa, an mai da shi a hannun masu shi.
Masu shi ɗin ma an bi shi mataki, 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 mataki. Wannan dokan ta ce duk mai samun albashin da ya kasa 800,000 a shekara. Idan kika raba 800,000 a shekara, kin raba shi gida 12, wato wata 12 kenan. Kenan kin ga mai karɓan 67,000 a wata, kusan 67,000 ko 66,000 da ɗigo wani abu. To in dai albashin ka bai wuce haka ba, ba ka da haraji. Kuma idan kika duba duk ƙananan ma'aikata musamman na kamfuna, ai suna cikin wannan rukuni. Irin leburorin nan, masu shara, masu gadi, direbobi, da sauran irinsu dai. Kin ga an ɗauke musu haraji gaba ɗaya kwata-kwata. Ba magana ka ce wai da kana biyan mutum 50,000 kuma wai daga cikin 50,000 nan sai an cire wani abu an ba gwamnati, babu. An cire gaba ɗaya.
To a taƙaice za a iya cewa maganar VAT, talakawan ƙasa ba su da ƙalubale ga wannan ɓangare?
Eh, maganar VAT, duk abubuwan da aka yi ƙorafi a kai, tuni an zauna an daidaita su. Gwamnoni na Najeriya da 'yan majalisa sun zauna sun daidaita yadda za a yi rabon kuɗin nan na harajin VAT. Na maganan ƙari, a wancan lokacin sai maganan za a yi ƙarin VAT ɗin nan daga kaso 7.5% zuwa kaso 10. Sannan kuma a hankali za a riƙa ƙarawa har ya kai kaso 15. To shi ma dai a yanzu an dakatar da wannan maganan, babu ta. Yana nan yadda yake, kaso 7.5%.
Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta bayyana cewa ba za ta fara aiwatar da waɗannan sabbin dokokin haraji ba sai a watan Janairun shekara mai zuwa. Wannan kenan. A nan kuwa an yi kira ga direbobi da su riƙa sanya idanu da lura da duk wani abu da ba su gane masa ba a lokacin da suke tafiya akan hanya. Shugaban ƙungiyar direbobi NURTW reshen jihar Kaduna, Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, shine ya bayyana haka a lokacin da yake jawabi akan kisan gilla da aka yi wa wasu matafiya 'yan jihar Kaduna a jihar Plateau. Ga dai abin da yake cewa a wannan tattaunawar.
Da damuwa ba ɗan ƙanƙani ba, ba don komai ba saboda ƙungiyarmu ƙungiya ce ta direbobi. Kuma direbobi shine masu bin hanya safe da rana da dare. Kuma duk iya rintsi komin matsalolin da aka ce yana hanya, in dai direba ya taso yana ƙoƙarin ya zo ya wuce ne. To sai aka ce irin wannan abin yana faruwa. Dole hankalinmu ya tashi, mu rinƙa tunanin menene makoma na membobinmu, wato direbobi, wadda ko da yaushe suna kan hanya. Wannan abin ba mu ji daɗin shi ba kuma mun yi tir da Allah wadai da al'umman da suka yi wannan abin. Kuma muna kira ga gwamnati tun daga matakin gwamnatin tarayya har matakin gwamnati na jihohi su ɗauka mataki domin hukunta waɗanda suka yi wannan abin domin ya zama darasi ga waɗansu a gaba.
Faruwar abin, ko a matsayin ku na ƙungiya, kun matakin da kuka ɗauka don ku binciko ku ji yadda abin ya faru?
Hakika mun bi, duk da abun da ya faru ya faru da mutane ne wanda suka tashi za su yi tafiya a matsayin zumunci, za su ta je wajen ɗaura aure da sauransu. Wannan abin ya faru a matsayin cewa a irin bayanan da muka bi muka samu, sun tsaya da niyyar tambaya ne. Shi wanda ya je tambayan sai ya ga alamun wasu daga ciki suna cewa ai duka musulmai ne, ku je ku rufin masu. Wannan dalili ya sa ya dawo. Dawowan shi da ya yi, kafin direba shi kuma da ya ga abin da ke faruwa ya yi ƙoƙari ya juya, sun zo sun afka musu. Wadda shi ne wanda wannan abin ya faru. To kullum ranar duniya direbobi suna kan hanya suna tafiya. Ya zama ko da kowane irin mutane direbobi suka gani a kan hanya, ya nuna cewa ba direba ba zai iya yarda da kowane irin mutane ba. Ko da wadda suke da damuwa ne na taimakon gaggawan da ya kamata a tsaya a taimake su, kaga direba ba zai tsaya ya taimake su ba.
Bayanin da ke fitowa shine suna tambaya ne kamar sun ɓace hanya suka yi tambaya. Wannan yana nuna direban kila ko baƙo ne ko kuma a dama ya daɗe a cikin harkar. Sannan wannan abun kuma ya daɗe yana faruwa ko kuma a'a wannan shine karo na farko ko na biyu?
Direba, hakika direba a matsayin harkan tuƙi na ɗaukan fasinja baƙo ne. Dan shi ma'aikaci ne wanda yana jan mota ne na ɓangaren abin da ya shafi wata sashi na gwamnati. Irin mutane a ce ɓangaren motan gwamnati ne ta ba da mota a ɗauko wasu mutane za a je sha'ani da su, wannan abu ya faru.
Ya nuna cewa kaga ba ko duk ma'aikaci ne kuma wanda ya shafi gwamnati ya san hanyar ba.
Ba direban fasinjoji ba ne.
Ba direba ne na fasinjoji ba. In direba ne na fasinjoji, muna da communicating namu na abin da ya shafi waya, muna da communicating namu na abin da ya shafi wucewar mota da mota. Duka muna da waɗansu dubarbaru da muke nuna ma juna a wajen tafiya, ko da kiliya za mu yi, wanda direba zai iya gane cewa kai da ka fito can da matsala ko babu matsala. Ɗayan ma ya nuna mashi cewa akwai matsala, ba matsala, za a wuce lafiya. Wannan abin muna da irin wannan abin da muka karantar da direbobi suke, ko da bandit ne suka fita hanya, in dai wanda ya kuɓuta ya gani ko kuma ya bayan mutuwan shi an gaya mashi wani abu, to kuma zai dinga sanar da saura a hanya ko da ba da waya ba. Akwai alamu da zai nuna.
Wannan abun, wannan shine karo na farko ko kuma ya taɓa faruwa?
Wannan abin ba shine karo na farko ba. Kusan ina ganin wannan abu ya faru kusan kashi uku kenan. Dan akwai wani lokaci da mutane sun shirya za su je Maulidi, daga Bauchi sun taso suka abin nan haka suka tare su suka kakkashe wa'innan mutane. Sannan kuma akwai waɗansu ire-iren wa'innan abin ya faru. Kusan kullum kuma in irin wannan abin ya faru, mu da wannan abin ya fi ƙarfin shafa saboda mu ne direbobi, direbobi na kai wa da dawa a hanya, mukan dinga kira ga gwamnati don iya ƙarfin abin da za mu iya kenan mu sanar da ga halin da muke ciki.
Wannan abin da ka ce kamar ya faru kusan sau uku, za mu iya cewa a ita kanta wannan hanya na Filato ne ko a wannan jiha ko kuma a wasu jihohi ne wannan abubuwan ya faru?
A nan hanyar nan na Filato ne, amma wa'in ba mu taɓa zuwa direbobinmu su je wani jiha a ce in dai ba haɗari ne ya faru ba, a ce irin wa'innan abin ya faru ko har an tare mota hakan nan ba sanannen ciki, ba kai laifi ba, ba ka taka ma wani ba, kawai a ce an zo an afka maka an kashe wasu daga cikinku.
Shugaban ƙungiyar direbobi NURTW kenan reshen jihar Kaduna, Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, ke ƙarin bayani dangane da kisan gilla da aka yi wa wasu matafiya 'yan jihar Kaduna a jihar Plateau. Wata jigo a jam'iyyar APC a Najeriya, Hajiya Binta Mu'azu, ta bayyana kowane zaɓe da ake yi mata ne ke kawo su, musamman ma a wannan ƙasa ta Najeriya. Sai dai har yanzu ba a ba su kason da ya kamata ba a yayin zantawarta da manema labarai. Ga rahoton wakilinmu Abubakar Yakubu Marigi.
Hajiya Binta Ma'azu jigo ce a jam'iyyar APC mai mulki, ta bayyana cewar kowane gwamnatoci ake kafawa a Najeriya, mata ne ke yin uwa ke kuma yin makarbiya ta hanyar kafa gwamnatocin.
Lallai kan mata su suka yi ruwa suka yi tsaki a dukkan gwamnatin da ake kafa ma a Najeriya, ba wannan kaɗai ba. Kusan kashi 80% mata ne ke ba da gudunmawa da matasa. Muhimmancin ma ga mata ne. In ba mata ma ba maganan siyasa, ba kuma maganan ma zaɓe.
Mata sun farka, ba za a ƙara yaudaransu ba, musamman da abin da ya shafi sabulu ko kuma magi.
A yi ƙoƙari idan aka sake wani salo na tafiyan siyasa, duk laifi an yi laifi da. Amma a wannan mulki na yanzu, a na yanzu da take ci a nan Kaduna State, gaskiya muna na'am da ita. Saboda ta tafi da duka tsofaffi, matasa, mata, yara. Da an ce ai ba a ma waiwayan inda tsofaffi suke, an ce a jinginar da mu ne. Amma wannan da ta zo, da yake sun iya siyasa, sai suka ce da kowa za su tafi, babu zaɓe. To dama kuma abin da mulki ta ce a yi kenan, a mulki kowa, a yi ma kowa adalci, ba a zaɓi wani yanayin jama'an da ake so a tafi da su ba. Wannan to ba siyasa ba ne. Saboda haka sai in ce maka matakin da wa'annan suka ɗauka gaskiya babu laifi. Me yasa na ce haka? Don ana tunawa da mu mata, amma har yanzu ba su kai inda muke so ba. Amma wallahi in ka tambaye ni, da gwamnatin da ta wuce da na yanzu, wannan ne ke kula da mata. A siyasa ba haka, kowa naka ne, kowa naka ne. Haƙƙi ne aka ɗora maka na shugabanci, ka mulki kowa, the good, the bad and the ugly, da me da wanda kake so da wanda baka so, duk 'ya'yanka ne, tsoho, yaro, duk 'ya'yanka ne. Yanzu nan idan mai shekara 20 aka ba shi mulki, mai shekara 50 ya gan shi zai ce mai ranka ya daɗe. Ai ba wai maza kaɗai ba ne jikin magayi, mata ai mu ne ma muka fi jin jikin. To yanzu duk ma dukkan mu mata da ka gani, kowa ya san abin da ke damunsa, ya san kuma halin da take ciki. Saboda haka in siyasa nan ya zo, za a yi tafiyan taka tsantsan ne, za a tantance ne. Wato in na ce tantancewa, Wanda ya dace a ba za a ba, ba wani maganan wane ya ce abu wane, a'a. Wane nan da aka ce abu ya cancanta, me yayi da? Za a duba tarihin shi na tafiyarsa na siyasa, za a duba tarihinta na tafiyanta na siyasa. Saboda haka za a yi tafiyan siyasa na natsuwa da yardan Allah. Duk da yake ɗin ana cewa ana ba mu omo da shinkafa da sauransu da sabulu, za ka ga ikon Allah, za ku ga tafiya daban da wanda ya kau.
Da take magana a kan dambarwar da ya shafi jam'iyyar APC, ta bayyana cewa kuma irin wannan rikici na cikin jam'iyyu yana kawo koma baya a jam'iyyu.
Ba ya haifar da komai banda koma baya. Kuma wallahi rashin godiyan Allah ne ke kawo irin waɗannan fitinin da suka taso. Gama idan Allah ya ɗaukake ka, ya baka wuri ko ya baka mulki, ya fa gwada ka ne kuma ya ɗora maka ma wahala inda za su tuna. Gobe kiyama za su je su shaida ma Allah. Wannan rigima da yake tashi za su dawo su bi hanya, saboda ai mutane sun tashi bacci. Talakan da aka rena, mai zaɓe da ake ganin cewa bai san abin da yake ba, a yanzu ina son in gaya muku sun san abin da suke, saboda jiki magayi, kowa ya ji a jikin shi. So siyasan da take zuwa fa na 2027 nan, za a yi siyasan da ba a taɓa yi ba a Najeriya.
Ta shawarci al'umma da su kasance masu taka tsantsan a zaɓen shekara ta 2027, su zaɓi wanda ya dace. Abubakar Yakubu Margi daga Kaduna a Najeriya.
To an gaishe ka, masu sauraro, yanzu lokaci ne da za mu bi Aminu Yahaya Umar Balarabe wanda zai leƙa da mu fagen wasanni.
Ƙasan Qatar ta tattauna da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA kan yiwuwar karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi na shekara ta 2029, wanda zai zama dole a gudanar da gasar a cikin lokacin hunturu, wanda kuma yi daidai da yanayin ƙasan Qatar. Sabon ɗan wasan da ƙungiyar Chelsea ta siya daga Brighton, Joao Pedro, ya kammala gwajin lafiyarsa a ƙungiyar, da kuma nan gaba ake sa ran zai tafi ƙasar Amurka domin haɗewa da tawagar Chelsea wanda ke fafatawa a gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi. Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan Fiorentina da Italiya Moise Kean mai shekaru 25, wanda aka sanya farashin sa kan kuɗi fam miliyan 44. Ƙungiyar Arsenal giwa 'yan digwi-digwi samarin Arteta jikokin Arsene Wenger za ta tattauna da ɗan wasan ƙasar Brazil Rodrygo Goes bayan da ɗan wasan ya nemi barin Real Madrid a wannan bazarar. Ƙungiyar Real Madrid za ta jinkirta neman sabon ɗan wasan gaba mai jiran ko ta kwana, wato lamba 9, bayan da ta yi imanin cewa matashin ɗan wasa Gonzalo Garcia zai iya maye gurbin. Ɗan wasan ƙasar Ghana Thomas Partey zai bar ƙungiyar Arsenal a wannan makon a matsayin ɗan wasa na kyauta, inda ƙungiyar ta Arsenal ke duba yiwuwar maye gurbin sa da ɗan wasan ƙungiyar Brentford Christian Norgaard. Manchester United ta fara matsa ƙaimi akan ɗan wasan gefen Bournemouth Antoine Semenyo a yunkurinta na ganin ta mayar da shi filin wasa na Old Trafford. Real Madrid tana ci gaba da sanya ido sosai akan ɗan wasa Alvaro Carreras mai shekaru 22. Alvaro Carreras, wanda ke taka leda a ƙungiyar Benfica, ya riga ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar Real Madrid, kuma an ruwaito yana shirye ya koma filin wasa na Santiago Bernabeu, wanda ya taɓa yin wani ɓangare na rayuwarsa na matasa a baya. Yayin da ita kuwa ƙungiyarsa ta Benfica ta buƙaci Real Madrid ta biya fam miliyan 40 zuwa 50 akan ɗan wasan. Ana fatan dai Real Madrid za ta koma akan tattaunawan ƙulla yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasan bayan mai buga gurbin hagu bayan kammala gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi idan komai ya tafi daidai, wanda ita ma Manchester United ke bibiyan ɗan wasan Alvaro Carreras. Dan wasan ƙasar Ingila da ƙungiyar Real Madrid Jude Bellingham ya bayyana cewa yana jin daɗin da suke kasancewa a ƙungiyar, domin kuwa kansa a ɗaya yake a cewar ɗan wasan. Ga dai ƙarin bayani da yi wa manema labarai.
Well, I think we stayed together well. I think obviously Raul made a little bit of a
Ya ce, "Ina tunanin kawunanmu a haɗe yake, muna aiki tare, a bayyane yake babu wata matsala a yanayin wasanninmu. Ina matukan jin daɗin yadda nake ganin 'yan wasanmu suna aiki tare da kuma goyawa juna baya. Za mu yi ƙoƙarin lashe wasan."
Still win the game.
Kalaman ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Jude Bellingham kenan. Dan na karkare da hukumar kula da kasuwancin kayan 'yan wasa ta bayyana 'yan wasan tsakiya mafiya tsada a ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Daga cikin 'yan wasan akwai na ƙasar Ingila da Real Madrid Jude Bellingham, wanda ke mataki na ɗaya kan darajar kuɗi euro miliyan 180.
Sai ɗan wasan ƙasan Spaniya da Barcelona Pedri a matsayi na biyu da darajar euro miliyan 140. Ɗan wasan ƙasan Jamus da Liverpool Florian Wirtz ke matsayi na uku da Jamal Musiala na Bayern Munich ke matsayi na huɗu, inda dukkansu suke da darajar euro miliyan 140. Inda ɗan wasan ƙasan Uruguay da Real Madrid Federico Valverde ke na biyar da darajar euro miliyan 130. Sauran 'yan wasan sun haɗa da Cole Palmer na Chelsea a matsayi na huɗu da darajar euro miliyan 120, sai Declan Rice na Arsenal a matsayi na bakwai shi ma kan euro miliyan 120, sai gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya Rodri na Manchester City a matsayi na takwas kan kuɗi euro miliyan 110. Alexis Mac Allister na Liverpool a matsayi na tara kan euro miliyan 100 da kuma Moises Caicedo na Chelsea a matsayi na 10 da sauransu a cikin jerin 'yan wasan tsakiya mafiya tsada a halin yanzu da hukumar kula da cinikayyar 'yan wasa ta duniya ta fitar a wannan makon. Ƙarshen labaran kenan, Aminu Haya Umar Balarabe daga fagen wasanni.
Da haka muka zo ƙarshen shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo muku. Ni ne Kabiru Tukur da na jagoranci shirin ke cewa mu kasance lafiya.